Babban kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta sanya ranar fara saurari karan neman tsige Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC. Kotun ta sanya ranar 13 ga watan Yuli domin saurari karan wacce ke neman a tsige tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC. Jaridan Vanguard ta ce karar, wadda wata ƙungiya mai suna Northern Central APC ƙarƙashin jagorancin Sale Zanga-Zanga ta shigar da ita. Mai shari'a Iyan O shine ya sanya ranar yayin zaman kotun a ranar Alhamis 30 ga watan Mayu na 2024, bayan ya fahimci cewa dukkanin ɓangarorin biyu da ke cikin shari'a ba su gabatar da takardun da ake buƙata ba. Mai shari'a Iyan Uwo ya ɗage karar zuwa ranar 13 ga watan Yuni domin fara sauraron ta da ƙorafi da waɗanda ke kara za su gabatar, kamar yadda yake a jaridan Daily Post. Masu shigar da karan sun buƙaci kotu ta hana Ganduje bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, suna kuma son kotu ta ba da umarni ga hukumar zaɓe ta INEC da kada da amince da duk wani matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka tun bayan da Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC a ranar 3 ga watan Agusta na 2023. Masu shigar da karan na ganin cewa zaman Ganduje a kujerar shugabancin jam'iyyar APC ya saɓawa kundin tsarin mulkin jam'iyyar saboda bai fito daga yankin Arewa ta Tsakiya ba.